Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fito da kansa waje kafin Nana Aisha ta wanke masa, yana nuna ashe mai itikafi ba zai fita waje ba sai inda buƙata ta tilas. Wanda ya kamata ya zama abin da za ku gane na fiƙihun, wato da ya sa malamai suka ce idan ana itikafi ba a fita kwata-kwata, saboda Allah ya ce wa antum akifuna fil masajid, in kuna itikafi a cikin masallaci, ka riga ka zo don ka zauna a cikin masallaci ne. In dai kaga ka fita waje kana shan iska, to ka gama itikafi kenan. Shi yasa in babu dalilin komi ka fita ka je ka zauna haka kawai kuna ta hira, ko ka fita waje don ka ji BBC, to ka gama itikafi. In ka zo dawowa za ka sake wani sabo ne, saboda Allah ce wa antum akifuna fil masajid. In ka zauna a masallacin nan ka shiga kenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo ma sai sa a masa dan tanti yar bukka a cikin masallacin a ta baya da matansa, ta yadda in zai kwanta ya shiga ciki kar, amma ba batun wani aje waje ko me. In zaka ci abinci ka shiga cikin can, in zaka, shi yasa in ana itikafi in ka samu irin wannan tantin da ake zuwa, wannan yar heman da take da, kana iya zuwa da ita a masallaci. In zaka yi baccin ka baka so kowa ya je ka zauna, in kana da wani abun da zaka yi da baka so a yi musharaka ka. Amma in ka fita waje, a'a, to ka saba da ka'idar itikafi. In kaga ka fita waje, zaka je banɗaki ne don babu a cikin masallaci. Idan a dokar masallacin ba za a ci abinci a ciki ba, to ka fita don ka ci abinci ne. Kana gama lomar ƙarshe ka wanke hannunka sai ka fito, don ba a wanke hannu a masallaci. Amma ka gama ka wanke hannunka kuma ka ɗauko waya kana duba su waye da waye su kai, to ka gama itikafi a lokacin, saboda shi ba lalura bace da ta fito da kai waje. Ina fata ana fahimtar wannan da kyau. Ita lalura tuqaddaru bi qadariha. Duk abin da yasa ka fita, to shi kadai kana gama shi, sauran mintunan da suka karu a kai kuma yanzu ba naka ba ne, na cikin masallaci ne. Amma galibi ana itikafi kaga mutane sun fito waje, ka zo ka gan suna ta hira, an gama kuma ana yin an jima can sai a koma in za a yi wa'azi. To wa'azi ka zo ji kenan, dama ba itikafi ka zo yi ba. An fahimta? Sannan wannan yana nuna cewa ashe mace mai haila ba za ta shiga masallaci ba. Duk malamin da ya ce maka mace mai haila za ta iya shiga masallaci, ka tambaye shi cewa me yasa Nana Aisha, manzon Allah sallallahu yana itikafi kuma yana yi tare da matansa ne, amma idan tana haila ba za ta yi ba. To kuma ta shigo ma kawai ta wanke masa wani abu zai yiwu ba, sai dai ta tsaya daga ciki, daga waje. Kuna fahimta da kyau? Shine suka ce wannan ya nuna cewa mace mai haila ba za ta shiga masallaci ba. Wani zai iya cewa to ai wanke kai ne ake buƙata, wanke kai kuma dama ba za a iya yi a cikin masallaci ba. Ina fata an fahimta. To amma me yasa sauran abubuwan bata taba cewa za ta yi kuma ta shigo ta zo ta same shi? Ai akwai abin da ba wanke kai ba da za ta iya yi ta miƙo masa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana masallaci sai ce miƙo mun abu kaza, sai ta ce inni ha'id, ka manta ina haila. Sai ce inna haidataki laysat fi yadiki, ai halar ba a hannu take ba, hannu kan ki miƙo amma ke karki shigo. Kaga ya fi ƙarfin batun ba don wanke kai ba ne kawai, saboda ba sa shiga masallaci idan suna haila. Don haka kar mace ta shiga masallaci idan tana haila. Idan kuna da makarantar islamiyya, akwai azuzuwan da a cikin masallaci ake yin su, to duk mace mai haila kar ta shiga, sai a ce ta su zauna a haraban masallaci. Haraban masallaci ba cikin masallaci ba ne, suna iya zama. Ya kamata mu koya wa yara su gane wannan ladabi ne na girmama masallaci, cewa mace mai haila ba za ta shiga ta zauna a masallaci ba, kamar yadda mai janaba ba zai shiga masallaci ya zauna ba. An fahimta? An samu cewa akwai sauƙi akan mai janaba, zai iya yayi alola. Shi wannan mun karanta a baya, shi ma saboda an samu asar ne, zai iya yi alola in ya shigo to janabar ta dan sauka ta yadda zai zo ya yi bukatarsa sai ya fita. Amma ita mai haila ba wannan akanta. To sai kuma hadisin mu na Abdullahi dan Abbas. Malamai sun yi saɓani akan hukuncin wannan hadisi. Waɗanda suka ce hadisin ya inganta, kamar al-Imamu Ahmad da ya inganta shi, da shi da waɗansu cikin magabata kamar Abdullahi dan Abbas inda shi ya kawo maganar, Kamar Al-Hasanul Basri, kamar Sa'id ibn Jubair da Qatada da Auza'i da sauran almajiran shi Abdullahi dan Abbas, suna da ra'ayin cewa wannan hadisi yana aiki, don haka duk wanda ya yi jima'i da matarsa tana haila sai ya biya wannan taron. Zai tuba wa Allah kuma zai yi kafara. Kafarar ita ce ya biya wannan kuɗin idan ya sadu da matarsa tana haila. To amma a wajen aiki da hadisin ne sai waɗansu suka ce to me yasa ya ce ya tasaddaqu bi dinarin aw nisfi dinar? Sai suka ce ma'anarsa shine idan ya yi jima'i da ita a farko farkon lokacin da ta fara haila, lokacin jinin yana da tsananin ƙarfinsa da tsananin kasancewarsa azaɗin, to a wannan lokacin sai dai ba da dinari guda, naira 100,000 da nawa? Da 28 idan a irin kiyasin yanzu ne. To wannan jima'i da ya ja maka wannan kuɗin da ya fi ƙarfin kuɗin sadaki, ai kaga kai ma ka san sai ka hakura. Idan kuma an je kwanakin ƙarshe-ƙarshe ta yadda jinin ya rage ƙarfi, tana kusa da gamawa, to sai ba da nisfu dinar, 64,000 kenan. Shine ma'anan dinar au nisfu dinar. Waɗansu malamai suka ce a'a, idan da gangan ne ya tasaddaku bi dinar, idan da kuskure ne ya manta ne nisfu dinar. Ina fata ana fahimta. Wannan kuɗin wa zai biya? Shi mijin ne zai biya ko har da ita? A'a, shi zai biya, saboda shi ya jawo ai. Ina fata an fahimta, shi zai biya. To wannan wurin malaman da suke aiki da hadisin kenan. Sauran malamai su kuma saboda sun ce hadisin bai inganta ba ko saboda bai da ƙarfin da za a kafa hujja da shi, suka ce al'aslu bara'atu dhimma, ka ɗora wa mutum ya biya abu kaza babu shi sai in an samu ingantaccen dalili. Tunda kuma wani dalili bai inganta ba, me za ka ɗora masa? Kawai shine je istighfari, Allah ya hana, shi kuma ya aikata abin da ya hana, Allah ya hana, don haka kawai je tuba kar ya ƙara. Amma ku riƙa gaya wa mutane taron nan zai sa su yi hankali. Al-Imamu Shaukani ya ce wannan shine maganar jamahiru salaf, ra'ayin nan na biyu kenan. Sannan kuma fa'ida ta ƙarshe.